Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shirin. So yau ne za mu yi magana akan Pi Network. So kamar yadda kuka sani dai, Pi Network an jima sosai ba wani update. So yau kuma sai Pi Network sun saki update akan mass KYC. So kamar yadda kuka sani dai, yau dai an saki mass KYC da ake ta jira shekara da shekaru akan Pi Network. So abin da ake da akwai shine, idan ya kasance da cewa ya kai baka yi KYC ba, so kuma an sako maka, an sako mass KYC, kana da buƙatar ka je ka yi KYC. So kafin nan a ce ka fara wannan KYC in, akwai abubuwan da ya kamata ka yi. In dai tabbas baka yi wayannan abubuwan ba, gaskiya kana cikin matsala sosai da sosai. Idan ya kasance cewa baka yi wayannan abubuwan ba har ka je ka yi KYC, so za ka samu matsala sosai da sosai. Abin da yake da akwai shine, ha mu je mu nuna muku wannan abun. So kamar da kuke gani, idan ka buɗe cikin Pi ɗinka kamar haka. So wannan abun yana da matuƙar muhimmanci sosai da sosai a wayannan abubuwan da za mu na. In dai ya kasance da cewa dai baka yi wayannan abubuwan ba, kawai direct ka je KYC a cikin Pi Network, so za a samu matsala. So har mu jira Pi in ya buɗe. So a cikin Pi da kake mining a ciki zaka je ka buɗe, sannan kuma mass KYC kuma zaka same shi ne a cikin Pi browser. So a cikin Pi browser zaka samu mass KYC. Idan ya kasance da cewa dai ka danna wajen da aka sa bai hawa wayannan abubuwan mai buɗe, in ya buɗe, daga nan za mu je mu nuna wayannan abubuwan gaba ki ɗaya. So ha mu dan jira shi da ya gama loading. So ba a yi mining ba. So kamar da kuke ne, Pi yanzu an daina tura KYC, an daina tura KYC. Karka jira ka ce wai kai kana jiran a turo maka KYC. So an daina tura KYC, an riga da an sako masu KYC. Masu KYC kuma ko yau ne ka buɗe Pi za ka yi masu KYC. Kamar da sani dai, wannan shine Happy Pi Day. Wannan rana ne wanda aka fara yin Pi Network a duniya, wato ainihin 14 ga watan uku, ranar ne aka fara yin Pi Network. A ranar ne aka fara halicci Pi Network a duniya. Shine yasa ake kiran shi Pi Day. Kowane shekara idan wannan ranar ya zo, Pi Network suna sake manya-manyan update. Sannan kuma wannan shekaran sun sake mass KYC a madadin wannan update da suke sakewa akan ranar Pi, ranar Pioneers kenan. So a gaskiya muna murna da wannan rana sosai da sosai. So abin da ke da akwai shine, abin da muka ce za mu nuna muku nan shine, idan ya kasance da cewa dai ba kai wayannan abubuwan ba kuma kana da buƙatar ka je kai KYC, wayannan abubuwan ya kamata ce ka yi su kafin nan kai ga ka je kai KYC. So kamar da kuke gani wannan mainnet, kamar da kuke gani a daidai nan gurin akwai mainnet. So sai ka danna kai. So ha mu dan jira shi. So kamar da kuke gani ga mainnet kamar yadda kuke gani a nan. So abin da za mu je mu duba a nan shine mainnet checklist. So wannan wajen yana da matuƙar muhimmanci kafin ka fara KYC, ka duba shi da kyau sosai da sosai kafin nan a ce ka fara KYC. Saboda idan ka yi KYC baka duba wannan abubuwan ba, za a iya cewa duk wani quest ɗin da ka tara za ka tura shi zuwa mainnet, zai tafi ne kawai a banza ofi. Duk ya zama duk wani mining da ka yi, coin ɗin ya tafi a banza. So sai mu danna wajen mainnet checklist. So hamu dan jira shi ya buɗe. Wannan wajen yana da matuƙar muhimmanci sosai da sosai. So a daidai nan wajen na farko, number 1 da kuke gani a daidai nan gurin, daidai nan kenan, suka ce mana a nan. So a me suka ce mana nan? Suka ce ai downloading na Pi browser ne kawai ta hanyar application na Pi Network. So ta ciki ne kadai ka je ka yi downloading na Pi browser. Sannan nan suka ce mana creating a Pi wallet. Kafin ka fara wannan abun, ka yi creating na Pi wallet. Nan gurin za ku danna, daga nan shikenan zai kai ku da ku je ku yi creating na Pi wallet a cikin Pi browser kenan. So ka tabbatar ka yi wannan abun kafin nan a ce ka je ka yi KYC. A nan kuma suka ce confirm your wallet. Idan ya kasance da cewa ka yi creating na Pi wallet, sai ka je ka yi confirming din wallet ɗinka. Idan ka shiga cikin Pi browser, sai ka buɗe wallet. In ka buɗe wallet, sai ka ɗauko passphrase da aka baka, sai ka saka. Idan ka saka, sai ka buɗe shi. Daga nan shikenan wallet ɗinka ya buɗe. Shine ka yi confirming kenan. So daidai nan zaka danna kafin nan a ce ka je ka kai wayan abubuwan. Nan kuma suka ce coming to lock up configurations. So wannan shine lockup da zaka yi. Kamar a ce kana da Pi ƙwaya 20, so kana buƙatan kai lockup, ana da buƙatan a ce at least kai lockup na ƙwaya 5 zuwa nan da wa'insu lokaci. So ana da buƙatan kai lockup na ƙwaya 5. So idan kun danna kai, kamar da kuke gani a nan gurin, na sa cewa zan yi lockup na 100%, sannan kuma 100% nan zan yi lockup din shi na tsawon shekara 2. So a nan gurin na riga da na yi wa'annan abubuwan, na riga da na yi lockup na 100%, sannan kuma na tsawon shekara 3 wannan 100% ɗin nan. So sai me yake da akwai? Sai ana suka ce maka submit wa KYC. So idan ya kan cewa ka zo ka yi wa'annan abubuwan, commit to lockup configurations, ka danna ka je ka yi wannan abubuwan, sannan nan gurin ma aka ce submit wa KYC application. So wannan wajen shine kawai wanda ya rage maka. So shine kawai zaka danna, kana dannawa kai zai kai ka zuwa cikin Pi browser. Yana kai ka cikin Pi browser, akwai na ka saka KYC. So Ha mu koma ciki, sai mu danna kai. So wa'annan abubuwan shine ya rage. Idan ya kasance cewa wa'annan abubuwan duka ka riga da ka yi confirming din su, yanzu abin da yake da akwai shine kamar da kuke gani, ai ni ba turo mun KYC ba. So amma kuma idan na shiga cikin Pi browser, zan kalli wannan KYC da ake turawa. To yanzu an daina maganar cewa a tura maka KYC, sai dai kawai ka shiga cikin Pi browser, ka shiga cikin KYC. Kana shiga cikin KYC, daga nan shikenan, already zaka fara KYC. Ko yau ka buɗe Pi Network, so a yau zaka yi KYC. Yau ka buɗe Pi Network, yau zaka yi KYC. So har mu dan jira Pi browser ya buɗe. So kamar da kuke gani, wannan shine Pi browser da ya buɗe. So a daidai nan gurin, kamar da kuke gani, muka ce muku confirm your wallet. So idan lokacin da ya kasance da cewa zaka yi confirm na wallet ɗinka a cikin Pi application kenan, kana danna kai zai kai ka zuwa cikin Pi browser. Na kawo ka zuwa cikin Pi browser, sai ka danna daidai nan gurin wallet Pi, sai ka danna kai. Kana danna kai, sai ka sa password ɗin da suka baka, sai ya buɗe ma cikin wallet ɗina. Daga nan shikenan, ka riga da ka yi confirming. Duk idan ya kasance da cewa ba kai confirming ba, duk wani abubuwan da duk wani coin ɗin da ka riga da ka tara a cikin wannan, a cikin yanda ka yi mining, so ba zai zo nan gaba ki ɗaya ba, ba zai taɓa zuwa nan ba. Saboda me? Saboda ba kai confirming na wallet ɗin ba yasa ba zai zo ba. So ya kamata a ce kai confirming ɗin shi kafin nan a ce kai wannan KYC. Kamar yadda za su ce akan cewa mu sa passphrase. So ni nace zan yi amfani da fingerprint kafin nan a ce wannan abun ya buɗe. So ni na amfani da fingerprint ɗin kai. So kai ma za ka yi amfani da fingerprint ɗinka. Saboda me? Saboda wallet ɗinka ya buɗe. So kamar da kuke gani, za ka sa passphrase ɗinka ne a nan gurin. Kana sa passphrase ɗinka, shikenan, zai buɗe maka wannan wallet ɗinka. So wannan abun shine ana da bukatan ka yi. So bayan ka riga da ka yi wannan abun, so ya fita gaba ki ɗaya. Mu sake koma ciki. So wani abun ya kasance baka yi ba, gaskiya kar ka fara KYC. Abubuwan da muka je muka nuna cikin Pi application nan gaba ki ɗaya, ka yi shi kafin a ce ka zo ga KYC. So kamar da kuke gani, wannan shine KYC. Wannan wajen is available yanzu. Ko da a ce yau ka buɗe Pi Network, so wannan wajen is available. Yau ka buɗe Pi Network, so sannan kuma yau za ka yi KYC Pi Network. So ha mu dan jira shi. So ha mu dan jira wajen nan ya dan buɗe. So ha mu dan jira shi ya buɗe. So kamar da kuke gani, wannan abin ya kasance da kyau, kawai yana buɗewa, daga nan shikenan zaka fara KYC. Suka ce maka iya abu, iya minute da suka baka, iya 5 minutes, iya minti 5 kawai zaka yi kana wa'ina abu. Kar ka ce akwai wani lokacin da aka baka da yawa in saboda 5 minutes nan yana inda ya kasance ba kama yin komai ba, zai fita da kai ya sake komar da kai baya, ka sake komai sabo. So ka tabbatar da cewa dai a cikin minti 5 gaba ki ɗaya kai wa'ina abubuwan ka gama. Sannan kuma duk abin da za ka yi, ka tabbatar da ka yi shi a hankali, kada ka je ka yi gaggawa ka sa wani information da ya kasance ba daidai ba. So bidiyo yana nan zuwa yadda za ka yi fara yin wannan KYC har ya kai ga ƙarshen wannan KYC da za ka yi. So idan wani shine farkon zuwan wannan channel, muna roƙon ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ne ba da man duk wani sabe sabe shirye mu za ku ringa samuwa. So a bidiyo na gaba za mu kawo muku yadda za ka yi wannan KYC.